Salamu alaikum, Rahama, Allah ya saka da alkhairi. Me yake jawo zafi a tafin kafa bayan tashi daga bacci? To, tafin kafa dai kusan za mu zo kansa. Magana ce dai muke ƙoƙarin yi akan ita kanta gundarin kafar da yadda ma ta rabu a jikin
Eh, ai kaman ka tuna wancan satin, ka san mun haɗa kafan gaba ɗaya. Mun fara ai ka san tattauna akan abubuwan da suka wanda an wancan lokacin na yi magana akan abin da ake cewa wani plantar fasciitis, wanda na ce yana iya kawo a plantar fasciitis, wanda kasan kafar su akwai wani tendon da ya je ya, ko ligament zan ce kenan, ligament ya shimfiɗa a ƙasa, sai yake samu lokacin saboda yawan tafiya ba takalmi ko amfani da guri mai takalmi mai tauri da sauransu, sai ya zama ya daɗe, ya ɗan samu daɗewa ta ciki, sai an samu wannan ciwon. So shi ciwon in ka bashi wahala, in ka je kwanta, in dai ba kamar kai ma kana cikin class ɗin wancan na tambaya na gaba da ya wuce ba, maybe kana da sugar, so
Ai ina jin ma kamar mace ce.
Okay, maybe tana da sugar, so zai iya kawo, amma dai ba ita bace, maybe wannan plantar fasciitis zai iya kawo mata wannan.
Irin takalman da akan sa.
Eh, takalman da aka sa, da kuma aka zo aka samu dai ko me ya kawo dai aka samu wannan fasciitis zai iya kawo. Abubuwan gaskiya suna da matuƙar yawa ne masu wanda suke kawo ciwon kafa. So lokacin in ba mutum ya baka labarin ma ta ina yake jin shi ba, amma wannan kamar burning pain, especially wannan burning sensation, wato mutum ya jin ƙuna a ƙasan kafar shi, abubuwa da yawa suna kawo shi. Kada in faɗa mata in ce mata kaza ne, amma har da irin su kidney problem, wato kuma matsala ta koda da waye, duk suna kawowa. Wasu ma abin da ake cewa fat gare su, peripheral artery disease, duka abubuwa ne gaskiya sai in ce in za mu lissafa a nan gurin sai su kai sai su fi 50 wanda su iya kawo wannan burning sensation a ƙasan kafa. Eh, so shi sa ko da kin ji ma wata kirki haƙuri, za a baki wasu gwaje-gwaje da yawa dan a Eh, dan a bambance.
In ka je asibiti.